Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na yau da gobe, wanda muke karanto muku littattafai na Hausa wanda suka danganci ban al'ajabi, ban tausayi da kuma soyayya akan YouTube ɗinmu mai suna Nishaɗin Kowa, tare da ni 'yar Mama Sheka. Ai sauraro lafiya. Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Makauniyar shari'a kashi na biyu. Garin Abuja a Sokoro. A hankali yake taku yana tafiya cikin isa da ƙasaita, yayin da mabiya bayansa suka kewaye shi, kamar sun taho da sarki ko shugaban ƙasa. Baki ɗaya all gidan durƙusar da kansu suka yi suna kwasar gaisuwa. Fuskarsa babu yabo babu fallasa, yake amsa musu. Kana ya gyara tsayuwarsa yana mai bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Sautin muryarsa ne ya sa ni ƙara matsowa, domin tun da nake ban taɓa jin murya mai daɗin amo da saurare irin nasa ba. Kallo ɗaya na masa, na ga haɗaɗɗen gaye, tsaye sanye cikin riga da wando blue sky, baƙin takalmin ƙafarsa mai shining ba ƙaramin ɗaukar hankalin mai kallonsa yake ba. Fari ne sol zubin Larabawa, kwantacciyar sumar kansa da ya yi yanayi ɗaya da sajen fuskarsa, wanda suka ƙara yi masa kyau da cikar haibarsa. Hancinsa kamar biro ya yi daidai da ƙaramin bakinsa mai jajayen labbai. Gefensa ɗaya kuwa amininsa ne Mansur, wanda suka taso tun suna ‘yan yara da su. Ra'ayinsu ɗaya, ba su taɓa canza ra'ayi ba ko tunaninsu ba. Sai dai a fannin mata, shi Ridwan ya tsani mata, hatta mahaifiyarsa sam baya sake mata. Ƙannensa mata da ɗan sauƙi-sauƙi, don wataran sukan ga annurinsa. Dariyarsa ce za su iya rantsewa ba su taɓa gani ba, banda mahaifiyarsu, ƙila ita ma tun yana yaro ne. Mahaifiyarsa Hajiya Saratu Abubakar da ƙannensa huɗu, mata uku, namiji ɗaya. Ina ga mun iso gidan, kowannenku yana iya komawa muhallinsa, cewar kyakkyawan matashin. Hannu ya miƙa na kusa da shi, da dukkan alamu shi ne abokinsa Mansur na ƙud da ƙud. Musabaha suka yi yayin da abokin nasa yake faɗin, Ridwan, na samu labarin a jihar Kano a garin Daguzau babu wutar nefa, kimanin yau wata 5 kenan. Ya ida zancen nasa yana ƙara fito da wata farar jaka transparent mai ɗauke da file bill mai adadi maras iyaka. Wata 'yar farar takarda ya miƙa masa haɗi da ƙara kusanto inda Ridwan yake. Shi kuwa kamar an ɗauke wutar lantarkin jikinsa, haka nan ya ji jikinsa ya fara tsuma. A zahiri kana kallonsa za ka iya tunanin fuskarsa babu fushi ko damuwa, amma a ƙasan zuciyarsa kamar an dandatse da dutsen wuta. Wani irin zufa da ya fara keto masa a dukkan sassan jikinsa, hannayensa na rawa ya karɓi fayil ɗin daga hannun Mansur abokinsa. Kana ya fara ware zararen idanunsa masu ɗauke da eyelashes da medical glass yana kallon fayil ɗin. Cikin tafasar zuciya ba tare da ya iya furta wata kalma mai tsawo ba, ya ce, Mansur, mu je daga ciki. Daga haka bai ƙara furta komai ba yayin da ya yi gaba, Mansur na take masa baya. Mabiyansa kuwa tsayawa suka yi suna kuskus suna faɗin, wai a ce Minister of Power shi ma yana fuskantar ƙalubale ga aikinsa, kuma gidansa sam ba a yanke wuta? Da sauran kalamansa ne suka maƙale yayin da ya ga duhu ya mamaye ilahirin gidan ko'ina. Dafa da ƙirji suka ce, "Subhanallah, yanke wuta a gidan Minister of Power Najeriya?" Sosai suka tsaya suna mamakin lamarin. Nan dai suka bar hirar tare da fara neman torchlight domin haskawa, kasantuwa ko'ina na gidan ya ɗau duhun gaske. Wasu daga cikinsu torchlight ɗin wayoyinsu suka haska domin gudun afkawa inda bai cancanta ba.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Can cikin gida, cikin gigita Mami ke tafka salati haɗe da fara lalubar inda wayarta take. Razana ta yi jin kamar an shaƙo wuyanta daga baya. Challa ihu ta yi wanda ya sa ta fara ƙoƙarin faɗuwa. A hanzarce, Ridwan da ya ƙaraso falon riƙe da hasken torchlight ɗin wayarsa ya haska ta a kanta. Kafin ta kai ga yin ƙasa, tuni ya sa hannayensa masu taushi ya tallafe ta. Ita kuwa zazzare idanu take, tana faɗin, "Ridwan, shaƙe ni aka yi fa," cikin zararren idanu mai nuni da zallan tsoro. Da fargaba take bin hasken torchlight ɗin wayarsa da ya ɗan haske daidai fuskarta. Kana ya kashe mata idanu da mugun hasken. Hakan ya sa ta sa tafukan hannayenta ta rufe fuskarta. A hanzarce, ‘ya'yanta da ke falon suka zagaye ta, kowannensu cikin damuwa suna ta faɗin, "Anya Mami ba tsoro kika ji ba?" Babu wanda ya shigo falon nan sai Ridwan. Ganin sun ƙi aminta da zantukanta, ya sa ita kanta ta fara tabbatar wa kanta, eh, lallai zai iya zama tsoro ne ya firgita ta. Samun wuri ta ta zauna da taimakon Ridwan, wayarta suka lalubo mata tare da miƙa mata. Sannu suka jero mata lokaci ɗaya. Ridwan da sam bai mance ɓacin ransa da yake ciki ba, cikin hanzarinsa ya miƙe tare da kama hanyar da za ta sada shi ɗakinsa. Kamar daga sama ya ji muryar Mami tana faɗin, "Ban gane ba, me kake nufi? Ko kuma wani wurin ne aka ce maka ba su da wuta, shine za ka yanke mana wutar gidanmu? Haba Ridwan, kai wanne irin yaro ne da sam baka kula fushin iyayenka? Me yasa baka son faranta min rai akan komi na rayuwa har da wutar NEPA?" Cak ya tsaya, bai yi gaba ba, bai yi baya ba. Sosai gabansa ke bugawa, gab, gab da ƙarfi. Cikin rauninsa ya ɗan juyo tare da dawowa falon. Taku bai fi uku ba ya ƙaraso gab da ita, haɗi da kama hannayenta. Mami cikin zallar mamaki take kallon yadda ya riƙe mata hannu, don za ta iya rantsewa rabon da ta ga hakan tun yana ƙaraminsa. Cikin sanyin murya wanda da ita kaɗai yake wa magana a hakan, cikin tautasa lafazai ya ce, "Mami, ki yi haƙuri, bari a kunna sola kawai, ba zan iya kunna wutar NEPA ba har sai na tabbatar da an gyara matsalar wasu yankin." Ya dire ayar zancensa cikin sanyin murya. Sam baya son jin wasu kalamai daga bakinta, hakan ya sa ya miƙe kaman ana tsira masa allura fit. Yana ƙoƙarin barin falon ne hasken sola ya mamaye gidan gabaki ɗaya. Nan take ko ina ya ɗau seti, fanka da AC da TV suka kawo, TV ya ci gaba da aiki kamar yadda yake kafin yanke wutar. Isowar Mansur ne ya tabbatar masa da shi ne ya kunna solar. Dan sai yanzu ya ƙaraso haɗaɗɗen falo na alfarma mai cike da kayan jin daɗi na rayuwa. Mansur yana mai bin Ridwan da kallon mamaki, kana ya mai da kallonsa akan Mami da ke zaune cikin ɗan ɓacin rai, alamun dai an yi mata laifi. "Biyoni," shine kalmar da ya furta ba tare da ya kai dubansa akan Mansur ba. Shi kuma Mansur girgiza kai ya yi tare da ƙarasowa gaban Mami, durƙushewa ya yi ya gaishe ta cike da ladabi.
Fuskarta babu yabo ba fallasa, ta amsa masa, kana ta tura ɗan yatsarta ɗaya a baki, alamun tarin mamaki game da ɗaukewar wuta da Ridwan yake yi musu a gida kowanne time. Bayan ta san ko da wasa a 'yan NEPA ba sa yanke musu wuta.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Mansur kuwa gaisawa da ƙannan Ridwan ya yi, inda suka amsa masa cike da fara'arsu. Hankalinsa yana kan ɗakin Ridwan, hakan ya sa bai yi wata wata ba, kai tsaye ya yi hanyar ɗakinsa. Cikin sassarfa da zaƙuwa, a hankali yake murɗa handle ɗin ƙofar, murya a sanyaye ya doka sallama, jin babu amsa ya tabbatar masa ƙila yana cikin banɗaki ne. Ga zallan mamakinsa yana shiga, hango shi ya yi can bakin ƙarshen gado yana rusa kuka kamar ƙaramin yaro har da shashsheƙarsa. Nan da nan ya hanzarta ƙarasawa ɗakin cikin ɓarin jiki haɗe da zallar damuwa a tattare da shi. Ridwan, me yasa ka kuka? Shin Ridwan, kana da damuwar da ban cancanci in sani ba ne? Ko kuma ba ni da matsayin da zan san personal ɗinka ba ne? Ya kai ayar zancen yana mai ƙoƙarin ɗago kansa daga durƙushewar da ya yi. Cike da nutsuwa, Ridwan ya kai dubansa a gare sa. Kana ya ɗan langwabar da kai cikin zaƙin muryarsa mai sanyi da daɗin sauraro ya ce, "Babu tashin hankalin da ke ɗaga min hankali irin in ga ƙauyuka ba su da wutar NEPA. Ina gudun bakin mutane a kaina, ina tsoron tsinuwar Allah. Shin ya kake tunanin in iyayenka ne a ƙauyen ko ‘yan uwanka? Shin baka gane alƙiblata ba ne? Mami sam bata gane inda na dosa ba, kuma ba na fatan ta gane, ko da a nan gaba ne, domin saurin katse shi Mansur ya yi cikin karkaɗa kai yana mai maida masa da amsa tare da faɗin, "A'a Ridwan, ba na son ka ce komi, don Allah, kai shiru, ba sai ka ƙarasa ba." Ya kai ayar zancen yana mai kamo hannunsa a cikin nasa. Suna facing ɗin juna, kallon kallo suke wa juna, inda kowannensu da abin da yake saƙawa yana kwancewa a cikin zuciyarsa. Kashe gari, garin Gabasawa, Daguzawa Local Government, Kano State. Tun da sanyin safiya Amatullah ta tashi ɗan ƙarfinta sakamakon jin sauƙi sosai a tattare da ita. A hankali cikin kuzari ta fara ƙoƙarin ɗan gyara wajen da suka kwana. Sai a sannan na kai duba na inda na hango ƙatuwar tsohuwar bargo shimfiɗa a ƙasa. A gefenta kuwa ‘yan roba ce mai ɗan zurfi guda, sai kofi na da cokali. Kana a gabanta tsohuwar buta ce wacce duk cikinta ya yi gansa kuka. Muryanta ne ya dawo da duba na kanta, jin tana faɗin, "Fafi, ɗan tashi ka ɗan zauna in gyara maka shimfiɗa. Na san tun jiya rabon da mu ci wani abu. Nonon ma da muke ajiyewa shi ma ba mu samu ba a jiya." Ta ida zancen cikin halin damuwa. Dattijon da ya yi zurfi a tunani, firgitit kalamanta suka dawo da shi hayyacinsa. Cikin muryarsa da ba ta fitowa sosai ya ce, "Amatullah, kar ki damu, ai akwai sauran dabino a tattare da mu. Ki tuna ayar Allah yake faɗin duk tsanani yana tare da sauƙi. Shakka babu, in dai muna raye wataran sauƙi na nan tafi." Ya kai ayar zancen yana mai ƙoƙarin tashi, ita kuwa gyaɗa masa kai ta yi ba tare da ta sake furta komai ba. Cikin nutsuwa ta ɗan gyara wajen da ganyayyakin da ke zubo musu, sai da ta tattara su waje ɗaya, sai a lokacin na kula cikin ciyayi suke kwana, ga ƙatuwar bishiyar mangwaro da ya yi musu rumfa. Sabga uban tagumi ta yi bayan kammala gyara wajen, a hankali take jin hawaye masu zafi suna bin kuncinta, ganin har rana ta yi haske ba su karya ba. Agogon roban da ke hannunta ta kalla, ganin ƙarfe 10 ya sa ta yi miƙa haɗi da tashi. Kana a sanyaye ta ɗauko dabinon ta ci mai ɗan yawa wanda bai zarce 10 ba, haɗe da bi da ruwa. Cikin ɗan kuzarinta take ƙoƙarin fita don nemo abin da za su karya da shi.
Fafi, zan je ko Allah zai sa na samu na safiyar nan. Ta yi magana haɗe da zura koɗaɗɗin takalmanta a ƙafarta. Da Allah ya tsare ya bi ta da shi, shi kansa ya san yana jin yunwa. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata, ku tara da mu a shiri na gaba. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.